Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu, kashi na biyu. Duk da ta sha jin kalaman daga umarnin zuciyarta, amma tana muradin mai furta mata su cike da ƙarfin gwiwa. Tana son a faɗa mata komai zai wuce kuma yaushe. Tana buƙatar nauyin da ƙirjinta ya sauƙaƙa. Tabbas tana buƙatar wannan. Tana tsoron ranar da haƙƙin Maryam zai soma walagigi da rayuwarta. Tana sunan yarinya kaɗai na bata faɗuwar gaba, ballantana kuma tana da rayuwar da ta baro ta a ciki. Anya ko Ubangiji zai gafarta mata bisa kuskuren da ta aikata? Anya rayuwa za ta tafiyar mata yadda take buƙata, matuƙar ba ta sadu da Maryam ba? ‘Yar da ta bari babu waiwaye tun bata isa ajiyewa ba? ‘Yar da ta yi wa shamaki da jin ɗumin uwa, tun bata fahimci kima da muhimmancin hakan ba? Kadara. Sauri take kamar mai niyyar tashi sama. Burinta kawai ta kai wajen da zuciyarta take muradi. Wata mota ce ta tsaya a kusa da ita, da sauri ta ƙarasa jikin motar. Hajiya, don Allah ki taimaka mini, yarana ba su ci. Gilas ɗin motar ya buɗe, ta zaro ido cike da mamaki. Fuskar da ta gani ta yi matuƙar ɗaga hankalinta. Kada ki bari wani cikin ahalinku ya ido huɗu da ita ko wani nata. Kalaman bokanta suka yi mata daren mekiya, da hanzari ta zuge gilas ɗin motar. Tabbas ba shakka ta shaida wannan ‘yar Khadija ce. Duba da yadda fuskar Khadijan take zane a fuskar Maryam ɗin raɗau, kamar ta yi kaki ta aji. Wani irin fusga ta yi wa mota tana bule ta da ƙura, yayin da zuciya take bata tabbacin wani ganganci zai bata ta bari mama ko wani nata ya ganta. Bayan babu abin da maman tata take buri a ɗan tsakanin nan sama da ganin Khadija da kuma abin da ta haifa. Kanta ta ji ya sara, wani abu ya dunkule a kirjinta. Kwanakin nan san bata da kwanciyar hankali, tunda ta fahimci aikin da aka yi wa maman kamar ya karye. Sake kallon maman ta yi, ta ga hankalinta na wani wuri, ta saki ajiyar zuciya. Amma me ya kawo Maryam garin Katsina? Ta ayyana a ranta. Ganin kanta na neman ta'azzara da ciwo ya sa ta haƙura. Amma ta ƙudurce dole ta ɗauki mataki, domin kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a iya haɗuwa. Tana hango yadda Maryam take kallon mota ta cike da buƙatuwa. Wani abu ta ji ya matse a zuciyarta kamar ta taimaka mata. Kada ki soma, wata zuciya ta ce da ita. Danja na saki ta bula mata ƙura tare da harba mota kan titi tana godiya ga Ubangiji. Jiki a mace ta juya, wani ɗaci na cin ranta. Yau rana ce da ba za ta manta da ita ba. Rana ce mafi muni a rayuwarta. Rana ɗaya da ta soma bara don sama wa 'ya'yanta abinci. Rana ɗaya da ta yi gamo da wanda za ta iya ɗaga yatsa ta ce danginta ne. Sai dai kuma hakan ya kasa zama alfarma a gare ta. Ranta babu daɗi ta juya ta koma gida. Tafiya take tana tunanin fuskar Yaya Kulu da kuma irin kallon da ta yi mata mai cike da tsana, sai yawo yake a idanunta da kuma zuciyarta. Ta kasa manta kallon. Tare da take akan wani irin gurbi za ta ajiye shi. Hakan yasa har bata san inda take jefa kafafunta ba. A zafafa ta daga kafarta da nufin ta tsallaka wawa kekiyar kwatar da ta raba tsakanin layinsu. Amma sai kokon kafar ta yi wani irin juyawa ya lankwasa, take ta durƙushe. Wasu hawaye suka zubo mata. Bata damu ba, ta miƙe da ci da zuci ta ci gaba da tafiya. Ɗaiɗaikun mutanen da ke zaune a wajen suka bi ta da kallon tausayi, wasu kuma na ganin bekenta da ganin ita ta jefa kanta a duk yanayin da take ciki. Ƙofar wani nakashashen gida ta ja birki. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da ya ɗauki shekaru. Ƙwaƙƙwarar tsawa mai ƙarfi za ta iya rushe shi. Ta tura ƙyauren wanda ya kasance na langa-langa ta shiga. Wasu yara guda uku suka nufo ta da gudu suna rungume ta. A karo na biyu ƙwalla ta sake biyo kuncinta. Leda hannunta ta kunto ta miƙa musu, suka soma cin abincin hannu baka hannu ƙwarya. Tana gefe tana kallon su. Yunwa take ji, amma ganin halin da yaran suke ciki ya sa gaba ɗaya ta ji komai ya fita a ranta. Kukan ƙaramar ta jiyo tana faɗin, "Mama, ki ce shi bai min." Da muryar tsamin baki irin na ƙananan yara masu ƙarancin shekaru. Ta share hawayenta tana murmushi, ta ce, "Ku bar mata kunji." Kallonta suka yi kamar masu neman ƙarin bayani. Sai suka saki leda suna ja da baya, duk suka raɓe a bango kamar ƙadangaru. Ɗaya bayan ɗaya take sauke idanunta a kansu. Wani irin abu na taɓa zuciyarta mai zafi. Zuciyarta ta shiga tuna al'amuran da suka shuɗe, wanda suka cakuɗa duniyarta da launin zafi irin na alƙalamin ƙaddara. Wasu taurari masu ƙuna ne suke gifta a idanunta. Abubuwan da suka gudana cikin rayuwarta sun bar mata tabo mara gogewa, kamar yau faifan yake gara mata. Sosai take ajiye shi a wani gurbi da take ganin ita kaɗai ta cancanci jin ɗacinsa. Komai na yawo a cikin kanta yana ƙuntata duniyarta.
Tana kallon yadda al'amari ya fara daga rubutu irin na alƙalamin ƙaddararta, ya dinga juyin waina da rayuwarta duk da ƙanƙantarta. Ta gamsu ƙwarai idan ya tashi rubutunsa, ba girma ko cancanta yake dubawa ba, ba zaɓi ake badawa ba, bare ta ware kanta daga masu rungumo kundin da ke ɗauke da shafuka masu tsauri. Ta yi amanna kan cewa kowa da irin shafin da yake buɗewa, kuma dole ya karanta. Tana mamaki kan masu nuna yatsa kan rubutun da babu magogi a kansa. Komi nata ya zo mata a sabuntaccen al'amari. Takan ji an cewa gidan aure shine mutuncin mace da duk wata martaba tata, amma nata gidan auren shine silar dagulewar rayuwarta. Ta zaɓi aure a matsayin mafitarta ko don ci gaban marayun 'ya'yanta, amma ya maishe ta maƙiyarsa. Ba ta san me yasa son zakata ya ginda a tsakanin mu'amala ahalinta ba sama da zumunta. Sai dai tana da yaƙinin komai na da nasaba ne da shi'umancin mata. A wannan gaɓar tana buƙatar wanda zai sabunta rayuwarta fiye da tsimayinta. Ko ba komai tana buƙatar wanda za ta ɗora kanta akan kafaɗarsa, ta faɗa masa damuwarta. Tana mamaki da sautari al'umma kan manta cewa kowane gibi a rayuwarka yana da sanadi. Babi na biyu. Tarko. Tunda mota ta ɗauko ta ta dire ta a bakin shigo-shigo ɗin wajen gyaran gashin mai ɗauke da tambarin Marwak, take jin idanun matan da ke tattare a wajen a kanta. Ba yau hakan ta saba faruwa gare ta ba, musamman idan aka yi la'akari da yanayin mota da ta kawo ta da kuma suturar da ke jikinta. Hakan ba bakon al'amari ba ne a gare ta. Sai dai maimakon ta ji daɗin yadda idanu ke shawagi a kanta, aka san haka ne. Taune gefen bakinta ta yi har sai da ta ji gishir-gishir yana bin tsakanin haƙwaranta, wanda ba tantama da cewar jini ne. Ta ɗauke idanunta ta ɗaga kanta a karo na barkatai. Ta tura murfin mota da zumar fita. Rafar kuɗi 'yan ɗari ɗari ya ɗora mata akan cinyarta. Zaman kuɗin akan cinyarta yi daidai da bugawa zuciyarta. Abin da take gudu kenan. Zai haɗa ta da kuɗi ya ɗauke guntun farin cikin da ta samu a tare da shi na iyaka yau kaɗai kafin watanni 2 da suka gabata. Tambayar kanta ta shiga yi. Wai shin ita mai ta rasa ne a rayuwarta da ba zai rayu da ita kamar sauran mata ba? Me yasa ba ta da damar yin ‘yantacciyar rayuwar zamantakewa kamar kowace mace? Na san za ki shiga gida, a gaida mini su kafin na dawo ɗaukar ki. Ɗauke kai tai tana ƙoƙarin mai da ƙwallon da take ƙoƙarin samun muhalli a kuncinta. Ta girgiza kai tana tura marfin mota ba tare da ta ɗauke kuɗin ba. Lokaci guda ta furta za su je. Alawiya ya kira ta murya can ƙasan maƙoshi. Sai dai yadda ta ɗauki ɗumi, ta san tsaf za ta biye masa su kwashi ‘yan kallo. Don yadda take jin zuciyarta komai ma zai iya faruwa. Da haka bata jira cewarsa ba ta wuce. Tana jin lokacin da ya kwafa ya ba motarsa wuta. Yadda ya bula mata ƙura bai bata takaici ba, sama da yadda ta san mayar masa da kuɗinsa sai ya fi bashi takaici da kuma ɓata masa rai. Sai dai hakan san bai dame ta ba. Hasali ma ya rage mata kaso mafi tsoka daga cikin nauyin da ya asasa a ƙirjinta. Haka ta so mataka akan daga-daganta tana mamakin yadda idanun ‘yan uwanta mata suka yi ca a kanta suna kallonta. Tun tsayuwarsa a mota ta lura da hakan, har zuwa fitarta da kuma tashin motar. Bata daina mamakin yadda idanuwan tsarorinta mata yake yawo a kanta ba. Tana da yaƙinin ayyana samun kwatankwacin rayuwar ta suke yi a ƙarƙashin ransu. Ta saki murmushi mai sauti tana tunanin kowace dai da irin tata ƙalubalen. A hankali ta samu tsuguni a wajen da aka tanada saboda irinsu. Wayarta ta ɗauko tana ɗan daddanawa domin rage kewa, saboda ta ga kamar akwai yawaitar mutane. Ko minti 5 ba ta yi da zama ba, ɗaya daga cikin waɗanda suka saba sosai a wajen, ta nufo ta daga zarniya tana dariya. Hajiyarmu, yau ma kin iso ashe, lallai yau jakata a cike take da maƙudan kuɗaɗe. Ta yi dariya mai sauti, yanayin ma'aikatan na sake ƙawata a zuciyarta. Shi yasa take son zuwa wurin. Baya ga sanin aikinsu da suka sani, sun yi matuƙar sanin darajar ɗan adam tare da kyautata abokan kasuwancin nasu. Cikin nuna matuƙar jin daɗi ta dube ta tare da furta daɗi na da ke akwai ban dariya Hassana. Yau ban ga Injila ba. Ta furta tana ƙara zuba idanunta alamun neman wadda ta tambaya ɗin. Matashiyar budurwar siririya kamar abuce ta faɗi ta ƙaraso wajen. Kallo ɗaya za ka yi mata ka saka ta a sahun masu iya yi. Dan ƙaramin hancinta ta sosa tana faɗin, gani nan ai, tunda na hango alhajinki ya ajiye ki nake ta nishaɗi. Yau dawa za ta yi nama. Wannan karan bata tanka ba, ta aje murmushi mai sauti tare da miƙa musu kum da kibiyarta. Nan da nan suka so mai mata abin da suka san tafi buƙata, domin bayan gyara har tsifan ma idan mutum na buƙata su ne suke yi. Cikin shauƙi da kula suka gudanar da aikinsu. Suna yi suna janta da hira tana biye musu, don ko ba komai sun rage mata kewa abin da yake cin ranta. Wani ƙamshi ne ya musu sallama, gaba ɗaya suka ɗaga idanunsu ba don sun shirya wa hakan ba. Tabarakallah, Injila ta farta a ranta.
Sai dai bata san cewa muryar tata ta fito har fili ba. Sai da ta ga gaba ɗaya 'yan wurin sun zuba mata ido. Wata kunya ta rufe ta, musamman da ta fahimci sun gane akan me take furucin. Sai ta basar kawai. Daga nan ta mai da kanta kan abin da take yi. Ita ma da ake wa tsifar, daga kallo ɗaya bata sake mai da kanta sashen ba. Sai dai wani sashi na zuciyarta yana mutsananta akan ta sake kallon sashen, musamman yadda kamshin matan ya dinga haifar mata da wata irin kasala da nutsuwa da bata san dalilinta ba. Ƙarar takalma ɗas-ɗas ya ja hankalinta. Kafin ta gama tantancewa, ta ji mutum a mafi kusancinta. Murmushin tsakiyar laɓa ta sakar mata, tare da furta sannu. Yauwa, sannunmu, ta mayar mata da amsa a yangance. Ta ci gaba da tauna cingam ɗinta, ƙas, ƙas, ƙararas. Karo na barkatai ta ɗora idanunta a kanta. Gabanta ya mummunar faɗuwa, ta sakar mata murmushin da ya ƙarasa kashe gaban jikinta. Ku ɗan ba mu waje. Ta tsinci muryar matan na furta yaran da suke mata tsifa, tana sauke idanunta akan matasan 'yan matan. Injila ce ta so yin gardama, amma sai ta ji ita da ake wa tsifar ta ba da amsa da su aikata haka. Kallon ƙasƙanci matar da tunda ta shigo ba ta yi wa 'yan matan ba ta jefa musu. Zuciyarta ko cike take da farin cikin samun alamun nasara kan wadda zuciyarta ta harba muradanta a karo na wanda bata san adadinsa ba, na halatta ta wajen domin ta kawai. Ta damƙi hannunta cikin nata da niyyar wai su gaisa. Take wani sanyi ya ziyarce ta. Ta ɗan murza shi a hankali tare da furta, ko zaki min alfarma mu zama ƙawaye? Sautin murya ya doka cikin kunnuwanta tare da dokawa duk wata gaba ta jikinta. Sai ta kasa kataɓus, ta ji kamar an ɗaure ta. So take ta motsa bakinta ta yi magana, amma kuma hakan ya gagare ta. Sai ta samu kanta tana mai jinjina mata kai kawai, tana jin jikinta kamar ta yi wani ƙaton kuskure da ba za ta iya gyara shi ba. Zuciyarta na ba ta tabbacin wani abu na neman suɓucewa daga gare ta. Sai dai ta kasa yin kataɓus akan haka. Da idanu ta raka ta ta fice daga wurin, ta sauke ajiyar zuciya. Zaune take yayin da ta sa hannu bibbiyu ta buga tagumi bayan dawowarta daga gidan Fatima. Babu abin da yake bijiro mata a rai sama da ita tilo da ta bari. Shin wace rayuwa take ciki? A kintacenta za su yi sa'anni da Fatima. Ras, gabanta ya faɗi yayin da wata zuciya ta raɗa mata, kenan ita ma ta yi aure? Wa take aure? A wani matsayin rayuwa take? Bata ankara ba ƙwalla suka so mazarya a kwancinta, yayin da wani duhu ya gilma tunaninta, numfashinta ya soma yin sama da ƙasa. Bata ankare da shigowar mai gidanta ba, tsabar fita hayyaci. Ya kai mintuna 4 da shigowarsa ɗakin amma bata sani ba. Idanu ya tsira mata cike da takaici. Ba wai don ganin halin da take ciki ba, sai dan ɓata masa lokacin da ta yana ta magana babu amsa. Ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu tsabar baƙin ciki. Dokar sil ɗin madubi da ƙarfi, ta yi firgigi ta jiyo. Alhaji sannu, kai ne? Ban san, dakata Khadija, ba uzurinki nake buƙata ba. Wallahi ban san ka dawo ba. Sake katse ta yi a tsawace. Ke kika sani, ni ba damuwa ta bace. Na shigo ne in faɗa miki za mu tafi Saudiya hutu gobe, ni da Hajiya Hauwa da yara. Abin da kike buƙata ki yi magana. Wannan karan ba kwalla bace kaɗai. Kuka ne yake shirin taho mata, yayin da wani miƙi ya shiga famuwa a tsokar da ke tsakanin awazinta. Wai sai yaushe za ta zama kamar kowace mace ne mai cikakken iko a gidan mijinta. Shekaru 18 tana zaman bauta, amma kamar an shuka dusa. Ta sani cewa kuskurenta ya isa girba fiye da abubuwan da take riska, amma ba ta yi tsammanin za a samu naci wajen zamansa ba a gurbin rayuwarta. Daga kuskuren nata ne, amma tana girban laifukan da ba ita ce tushen dasa su ba. Ta lura tsab rayuwarta neman zama turken kara take yi, shi wanda take yi domin sa baya ta tata, yayin da a idanuwan 'yan uwanta yake nuna babu ya ita, har suna ganin ita ce mowar gida. Wawan tsakin da ya ja ne ya jiyo da hankalinta, amma kafin ta farga ya wulla mata damin kuɗi ya fice fu. Kallonsa ta yi sannan ta ɗauka ta yi wurgi da su ta fashe da kuka kamar ƙaramar yarinya. Ba su ne muradinta ba, ba su ne za su bata abin da take ganin yayi wa rayuwarta giɓi na har abada ba. Yau ɗaya tana jin kewar giɓin da bata da tabbacin cike shi, tana jin kamar bata cancanci girbar wannan shukar ba. Ba nomanta ba ne. Akwai girbin da ahali ke gadarwa da makusancin shi bisa kaifi irin na alƙalamin ƙaddara. Ta jima a nan zaune tana jin hayaniya da karakainin mutanen gidan, amma ba ta jin fitowarta za ta haifar da alfanu. Da haka ta zauna tana jan istighfari. Ba ita ta fito ba sai magariba, bayan ta idar da sallah saboda yadda take jiranta yayi sanyi. Gaba ɗaya mutanen gidan suna falo, kowa da abin da yake yi. Mashiɗa tana buga game a laptop ɗinta, tana haɗa da cin 'ya'yan itacen da ta sa aka tanadar mata. Tun fitowar Hajiya Khadijan ta kalle ta shekeke kamar wata sa'a ta watsar. Karima ce ta taho da ɗan gudunta, ta turo baki gaba. Mama, tun ɗazu nake zuba ido ban ganki ba.
Gashi gobe za mu yi tafiya, ba mu hirar da zan dinga tuna ki ba. Hajiya Khadija ta saki murmushi mai sauƙi tana ƙure yarinya da idanu. Kalaman yarinya sun ɗauke kaso 80 na damuwarta. A ranta ta ji ashe ita ma uwa ce. Sai dai ƙarfin tsakin da Hajiya Hauwa ta saki ya ankarar da ita wutar tunanin da ta faɗa. Wallahi Karima, sai na bige miki bakin ki yayi taban da duk ranar da wannan mata ta bar gidan nan zaki dinga tuna ita ce sila. Dan annamimanci ita uwarki ce? A gidan uwarwa ta haife ki? Ita ai ba irin haihuwa ba ce, sai dai ta kalla. Rautai da idanu, kamar za ta yi magana sai ta juya da gudu ta shige ɗakinsu. Da idanu ta raka yarinya, wani abu na matse ta a zuciya. Kanta ya wani irin bahaguwar sarawa, sai ta ji kafafunta sun ƙara nauyi kamar ba za su ɗauke ta ba. Zuciyarta na matsewa da wani irin tashin hankali da ba sabo ba ne a duniyarta. Sai dai kuma duk da ba sabo ba ne, ta kasa saba da shi. Tabbas ta zauna da abokan zama masu baƙin jahilin kishi irin na matan ƙauye, amma bata taɓa gamo da muguwa kuma makiran mace kamar Hajiya Hauwa ba. Wankakkiya ce fes a idanun danginta, saɓanin cikin rayuwar aurenta. Salamar babu mai gadi ce ta katse mata tunani. Ta amsa masa da hanzari, sanin babu wanda yake da kimar yin hakan duk cikin falon. Hajiya mama, wai gashi daga gidan barista. Kafin ya ƙarasa ma shida ta kwashe da dariya. An da ya girman kwabo, geme geme ana bin gidan matasan yara ana haɗa abin kwaɗayi. Ta yi saroro tana dubanta daga ita har babu mai gadin. A yafa ta haife ta, hasali ma ita ce mutum ta farko da ta yi mata wanka tana jinjira. Amma saboda ƙasƙanci ita ce take mata wannan furucin. Ta ɗauke kai ta karɓi saƙon kamar bata ji ba. Hakan ɗabi'a ta ce, ta ji, amma kuma ta nuna kamar bata ji ba. Ta gani, amma sai ta zama makauniya, dudan a zauna lafiya. Tana hango tausayinta a idanun tsohon, ya girgiza kai ya fita. A ransa yana jinjina rashin tarbiyya irin ta yaran gidan da mahaifiyarsa ta zamo tsani. Shi kansa bai tsira a wajensu ba, amma yana mamakin yadda take shanye duk wani abu daga fanninsu. Tsawon shekaru 20 yana aiki a gidan. A lokuta mabambanta alaƙar mutuntaka ta sha haɗa su ta ma kafin ta zamo ƙarƙashin ikon mai gidan, har zuwa matakin da suka zamo inuwa guda. Sai dai ba zai iya cewa ga rana ɗaya da ya tsinka ya murmushi a saman natsatsiyar fuskarta ba wanda ba na yaƙi ba. Tabbas cikin mutane ma irin ta ƙayyadaddu ne. Da sassarfa ta wuce ɗakinta, ko buɗe saƙon bata tsaya yi ba. Tana jiyo shewarsu tare da mahaifiyarsu har zuwa lokacin da ta jiyo sautin mahaifinsa suna murna. Idanunta gaba ɗaya sun rufe, mafita kawai take nema. Kai tsaye ta ɗauki wayarta ta kira layin babbar yayarsu. Bugu biyu, a na uku ta ɗaga. Ka ga matan manya, aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. Sai dai bata kai ga ƙarasa ba ta katse ta a zafafe. Karan farko da ta tunkari yaya tasa da irin wannan zafin da ya saka ta ɗaurewar mara. Dakata yaya Kulu, wallahi na kira ni in shaida miki yau na gaji da cin kashin da yaya da matarsa suke min. Abu har kan 'ya'yan cikin da na haife su? Tabbas ku shirya gani na a gida ko da wani lokaci. Kada ki min barazana da cewar baba zai tsine min. Ko tsire ni zai yi wannan karan na kai makura. Da girma na da komai na zama kaskantacce baiwa. Kuma ku sani, daga ranar da na dawo zan nemo ɗiyata duk inda take. Zan gyara kuskure na, wannan a rubuce yake. Tabbas zan nemo mar. Ga mamakinta ta kasa karasawa. Suna ya tokare mata a makoshi, tana jin yadda take kokawa da numfashinta. Ba wannan ne karan farko ba, duk lokacin da ta so furta abin da ya shafi rayuwar yarta, haka ne yake faruwa da ita. Wayar ta sabace a hannunta ba tare da ta sani ba. Ta sunkuya da hannunta a wuyanta da ta shaƙe, da tunanin hakan ne zai kama ta sassaucin raɗaɗin da yake neman fasa mata makoshinta. Daidai lokacin Karima ta shigo da zama ta bata hakurin abin da ya faru a falo. Halin da ta ganta ya sanya ta shigowa da gudu, da kyar ta ɓamɓare hannuwanta a wuyanta. Suka dinga mai da numfashi tare. Kalanta ta yi a ruɗe sai huci take, yayin da kwalla suke sintiri akan kumatunta. Ta ɗauki wayar tare da katse kiran da har lokacin yake a kunne. Ba tare da ta jira cewar ta ba, ta shige ban ɗakinta ta bar Karima a zaune. A can ɓangaren yayi Kulu kuwa, tsabar kaɗuwa da mamaki ne daskarar da ita, har ta kashe wayar bata san amsar da za ta bata ba. Babu abin da ya so ma faɗo mata a rai sai gargaɗin da aka yi mata akan ta kiyaye asara da durƙushewar rayuwa don ranar da Khadija ta sa ɗan ban neman ‘yarta, musamman akan dukiyar da ta mallaka a silan auren ita Khadija. Da haka hankali tashi ta hau laluba wata lamba a wayarta. Sai dai kafin ta danna kiran, wata lamba ta shigo a wayar tata. Ta ɗaga ta da faɗuwar gaba. Madan, miliyan 4 da aka haɗa za a kai banki, ‘yan fashi sun shigo ɗazu sun karɓe ta ba jimawa. Yarab, ta faɗa a ƙasa ba ta ko motsi. Akwai mugaye a duniya. Akwai waɗanda suke baƙin ciki da farin cikin wani. Akwai waɗanda ba sa son ci gaban wani. Akwai waɗanda burinsu a rayuwa su basi ba kuma ba sa son wani yayi. Ban kuma cire maka kowa ba.
Zai iya kasancewa makusancinka, zai iya kasancewa wanda ka sani, zai iya kasancewa wanda baka sani ba, zai iya kasancewa wani ma wanda baka taɓa kawa a ranka ba. Kun san me mafita? Addu'a. Idan aka ce kai azkar safe da yamma, kai babbar kariya ce a gare mu. To, ga dai kuskuren wasu nan, kuma yana ƙunshe da ƙalubale kala-kala, yana ƙunshe da manaƙisa, munafurci, bita da ƙulli, akwai tarin darussa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni abokiyar hirarku domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.